Magungunan gargajiya ne, Islamic medicine, an gane ku. Shi maganin gargajiya ke tun lokacin jahiliya. Dimad bin Tha'labata al-Azdi, kaga suna ne kuma na mutum. Shi wannan Dimad daga cikin sahabbai, duk lokacin da na ga wannan kalman a hadisi sai ina tuna shi. Yana da wani abu na abun mamaki. Shi yana magungunan gargajiya ne, Islamic medicine, an gane ku. Shi maganin gargajiya ke tun lokacin jahiliya. Sai ya zo shi Makka, mutumin Yemen ne, al-Azdi ne, daga Azdi Banu Shanu'a, Azdu Shanu'a. Da ya zo Makka sai ji Qurayshawa suna cewa, ai Muhammad ɗin nan, wannan saurayi mai hankalin, ai ya haukace yanzu, Allah bai da lafiya, ya zama manzo kenan. Duk yanda suke girmama shi, suke kaunan shi, suke amintar da shi, da ya zama annabi suka ce hauka ne, an masa sihiri. To sai shi Dimad bin Tha'laba ya ce, amma inda zan haɗu da shi ko da na warkar da shi, da na ba shi magani. Wannan matashi mai hankalin ya haukace, da zan taimaka mishi. Kawai sai Allah haɗa shi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Suna haɗuwa ya ce, ai ciwon da ke damun kan nan muna ba da maganin shi ai. Ya ce in Allah taimaka sai ka samu lafiya. Annabi ya ce masa ko? Ya ce ƙwarai da gaske. Sai suka zauna. Sai Annabi ya ce, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yace dan maimaita inji. Wallahi ya ce dan maimaita abin nan na ji. Annabi kuma bai gaji bai sai maimaita har zuwa ƙarshe. Ya ji, ya ce Annabi ya ƙara maimaita mishi. Annabi ya maimaita masa har sau uku. Yace tun da nake a duniya ban taɓa jin kalmomi masu daɗi kamar wannan ba. Yace na ji maganganun manya-manyan mawaƙa daban-daban a ƙasashe daban-daban, da bokaye, da matsafa, da duk wani mai iya surutu, ban taɓa jin yadda aka tsara kalmomi irin wannan ba. Yace duk wanda aka yabe shi da wannan kalma an kai makura wajen yabo. Annabi ya ce to wannan addinin da nake shine musulunci. Yace Annabi kawo hannunka na mama baya zan musulunta. Ya zo warkar da Annabi, an warkar da shi. Ko ba haka ba? Alaihi salatu wassalam. To wani abin mamaki da ya faru a wannan lokaci, Annabi sai ya ce da shi, wa ala qaumika, zaka mi mubaya'a, kai zaka musulunta, mubaya'an kuma hadda mutanenka da kabilanku a Yaman? Yace ƙwarai hadda su, a madadin su na musuluntar da su. A ina ake wannan abu? Duk kawai su gaba ɗaya kaf da kabilun sai ce kawo hannu, ganawa gana mutanen garinmu gaba ɗaya. Ya karɓi musulunci ya koma garin su, ya ce to fa na je Makka na haɗu da wani, ni da na musulunta, kuma duk na musuluntar da ku, na wakilce ku. Kuma gaba ɗaya suka yadda. Kai ka sai yana da muhimmanci, ana girmama shi. To sai wata rana Annabi sai ya tura mayaka alaihi salatu wasalam wajen sariya, sun kai wajen mutum 400. Kaga wannan bataliya ne. Da suka zo suka biyo ta garin su shi Dimad. To shi kwamandan wannan yaƙin da aka fita a garin sai ya ce akwai wanda ya ɗauki wani abu na wannan garin, tunda duk garin da suka bi sun gama da shi ne. Sai wani ce eh, na ɗauki mitsahara, shine buta wanda ake zuba ruwa kawai ayi alwala ko ayi wani abu da shi. Ya ce wannan butan da aka ɗauka a mai da shi, dan nan gari ne na ƙabilun sai Dimad bin Sa'laba, bai kamata a taɓa komai a garin nan ba, saboda amincin ɗan uwansu an amintar da su. An fahimci abin da kyau. To kaga amana irin na sahabbai da kuma kyawun hali irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.